بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعرفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin. Mun gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya ba mu aron rayuka da lafiya domin mu zo wurin nan mu taya 'yan uwa murna da samun kanmu a cikin wannan wata, watan Rajab, wata mai albarka, Rajabul Fardi, Rajabul Mudar, Shahrul Lahil Haram, wanda yake ɗaya daga cikin watanni wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsarkake wannan watannin, ya yi umarni ga dukkan musulmai da muminai kada fa su zalunci kansu a wannan wata. Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa: "Inna iddata shuhuri indallahi 12 shahran fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atun hurum. Dhalika ad-dinul qayyim fala tazlimu fihinna anfusakum." Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce hakika adadin watanni a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala guda 12 ne, lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicci sammai da ƙasai. Wannan shine addinin Allah miƙaƙƙe. Kada ku yadda ku zalunci kawunanku a cikin wa'innan watannin. Wa'innan watannin guda huɗu ne, su ne watan Zulqa'ida da Zulhijja da Al-Muharram, sai kuma wannan wata da muke ciki, watakan watan Rajab. Malamai suka ce shi kansa watan daga sunansa za ka san cewa su wata ne mai alfarma, domin kalmar Rajab ta fito ne daga kalma da ake nufi da at-tarjib, bi ma'ana at-ta'zim, girmamawa. Yana daga cikin watannin da tun gabanin musulunci ana girmama irin waɗannan watannin. Da mutum zai haɗu da wanda ya kashe mutum a cikin ƙabilarsu, ko da mahaifinsa ne, in dai a cikin irin waɗannan watannin ne, zai ɗaga mai ƙafa ya ce muna cikin wata ne mai alfarma. Ya isi girman wannan watan a ce a wannan watan ne Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu mu'jizarsa, wanda idan har ka cire Alkur'ani babu wata mu'jiza da tafi Isra'i da Mi'raji. A wannan watan ne Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi. Sannan a wannan watan ne Allah Tabaraka wa ta'ala ya dube mu da duba na rahama da jin kai da tausayawa, ya ba mu jagora, shugaba, watakan maulanmu Sheikhul Islam wa Sa'adatul Anam Alhaji Ibrahim bin Alhaji Abdullahi Inyas Alkaulahi, wanda aka haife shi 15 ga wannan wata a ranar Alhamis bayan sallar la'asar. Lallai ni abin sharrafawa ne, abin girmamawa ne, ko in ce farin ciki gare ni a ce in zauna a gaban wa'innan sadatu, a ce in yi wannan maganar, duk da cewa abu ne mai nauyin gaske a ce ka yi magana a gaban waɗanda ba yayyanka ba ne a karatu, ba iyayenka ba ne ba, ta yi ma kakanninka ne. Amma idan wannan abin zai nuni da wani abu, ba zai wuce ya nuni da umarnin Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana kan gadonsa ya umarta a tafi a je a yaƙi, amma wanda ya jagorantar a wannan yaƙin ba kowa ba ne ba face Sayyidina Usama bin Zaid. Dukkan waɗanda suke cikin wa'innan gurin wannan yaƙi babu wanda bai girme shi a shekaru ba, bai kai shekara 20 ba, amma Annabi ya jagorantar da shi domin su ga inda zai daidai su shajja'a shi a kai, inda zai yi kuskure su gyara masa. To ta yi irin wannan usulubi, irin wannan sunna aka bi, inda muka yi daidai a shajja'a mu, inda muka yi kuskure a ja mu gefe a karantar da mu, a gyara mana wa'innan A wato kan ainihin kurakuran namu. Sannan babban farin ciki bayan wannan, wannan zawiya abar alfahari ce ga duk wani ɗan Tijjaniya, ga duk wani ɗan faidar Shehu Ibrahim Inyass radiyallahu ta'ala anhu, domin duk waɗansu abubuwa da suka wakana, suka je suka dawo a wannan gari namu tun zamanin Shehu radiyallahu ta'ala anhu, da bayan wafatinsa, da zamanin halifansa Sayyidi Aliyu Sise, da zamanin Shehu Abdullahi Inyas, da zamanin irin su Shehu Hassan Dem, duka a wannan zawiya ne ake zama a karantar. Ko da ku a lokacin muna da ƙananun shekaru, mun riski tarihi a wajen Maulanmu Shehu Usman Bashir a irin abubuwa da aka shayar da halitta a wannan bigire, wannan zawiya mai albarka. Yau in wayi gari a ce in zo wannan zawiyar don na yi musharaka da 'yan uwa, ina ganin zan iya kidaya ta daga cikin wa'insu abubuwa na rayuwata waɗanda ba zan manta da su ba, da wa'insu takrimi da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi mini. Bayan wannan alaƙa da nake da ita da wannan zawiya, to bayan wannan akwai alaƙa ta uku wanda ni malami na wanda na karanci Muwaɗɗa Imam Malik a wajensa, ɗan zawiyan nan ne, watakan Malam Bashir na Malam Bukhari, Allah ya jaddada mashi rahama, wanda ya rasu shekara 2 haka da suka wuce. Lallai ni wannan zawiya gida ce a gurina, kuma gida ce ma ga duk wani wanda yake Batijjane ɗan faida. Magana akan riƙon Maulanmu Shehu radiyallahu ta'ala anhu da Alkur'ani da hadisi, lallai kamar abin da mai girma mai gabatarwa ya faɗa, maudu'i ne mai faɗin gaske. Domin Maulanmu Shehu radiyallahu ta'ala anhu, a ce a yi magana game da riƙonsa da kitabu da sunna, to ana maka magana ne wai ka yi tarihin Shehu radiyallahu ta'ala anhu baki ɗaya tarihi. Domin me? Babu ta inda za ka dubi rayuwar Shehu radiyallahu ta'ala anhu face idan ka koma zuwa ga sirar Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, za ka gane cewa lallai wani abu, ashe wannan abin da Shehu ya aikata dama saboda Annabi ya yi kaza ne. Shekara ta 2006 muna tare da kakata Sayyida Bilkis radiyallahu anha, tana ba mu labarin Shehu, take cewa sai da bayan wafatin Shehu ina ƙara karatu cikin sirar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Idan na karanta wani abu sai in ce, awo, ashe shi yasa bayan ya aikata kaza kenan. Baki ɗaya rayuwarsa yana kwaikwayon Manzon Allah ne. Yana cewa, "Iza sara khairun nasi sirtu wara'ahu, wa in halla yawman fal masiru ba'idu." Idan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya daga kafarsa, a nan nake takawa. Yana cewa, "Wa in tas'aluni, fa in tas'aluni an habibi wa mazhabi, jawabi Rasulullahi hina ujibu." Inda za a tambaye ni game da abin da nake so, wanda nake so, kuma wata mazhaba nake bi, amsa da zan bayar, zan ce Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a lokacin da nake ba da wannan amsa. Amma abin da ya kamata mu fara duba a kai shine, kowane malami da zai bi sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mu fa sani ba fa zai bi wannan sunnar ba sai ya san sunnar haƙiƙanin sani. Sanin sunnar Manzon Allah kuwa tana farawa ne da yaya zurfinka yake cikin ilimin Alƙur'ani, yaya zurfinka yake cikin hadisin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yaya kuma zurfinka yake cikin fiqh, furu'insa da usulinsa, yaya zurfinka yake a cikin hadisin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Idan muka duba duk cikin wa'annan fuskar baki ɗaya, za mu gano cewa Shehu radiyallahu ta'ala anhu a cikin kowane ɗaya daga cikin wa'annan ilman, shi Shehu jigo ne, hujja ne a cikin wa'annan ilman. Ya haddace Alƙur'ani yana 'yan shekaru da ba su wuce 7 ba. Kuma tun daga lokacin da ya haddace Alƙur'anin nan, yake ci gaba da neman ilimin Alƙur'anin, kamar yadda ya gaya wa Abdulkarim Nayazi, a watakan ɗan jaridan nan na ƙasar Maka. Ya ce, tun daga lokacin da na haddace Alƙur'ani ban daina, ban gushe ba, ina ƙara neman ilimin sanin wannan Alƙur'ani. Sai da fa nauyi ya zo wa Shehu radiyallahu ta'ala anhu, sannan fa ya dawo yake yin subu'in da mu muke ganin sa da nauyi, yake sauke Alƙur'ani sau biyu, A sati. Amma hakikatan ya ce daga lokacin da ya haddace Alkur'ani, a kullum ta Allah yana sauka biyu ne. A kullum ta Allah yana yin sauka biyu ne, da safe kira'atan, da daddare zai yi shi tilawatan. Kuma duka wa'innan tun gaba duka bai kai shekara 24 ba ya fara yake wannan tilawa. Kuma bai gushe yana yin ta ba har sai da ya kai shekara 50 da sannan ya koma yake raba Alkur'ani nan kashi bakwai. Tare da duk wannan yawan karatun Alkur'ani, bai hana shi kuma ya ɗauke mai lokaci ba wajen neman ilimi a wajen mahaifinsa. Dukkan fannukan ilimi da ya karance, ya karanta ne a wajen mahaifinsa. An tambaye shi 1963 a ƙasar Gambia, aka ce mishi, wai duk wannan karatun a ina ka samu? Ya ce, ni dai na samu wannan karatun ne a wajen mahaifina. Kuma mazhabar Imam Malik, duk wani littafin da aka dawwana aka wallafa shi, to babana ya siyi littafin. Ni kuma duk littafin da babana ya siya, babu wanda ban haddace ba. In dai har babana ya siyi littafi ya kawo shi, to ni zan yi ƙoƙarin ga na haddace shi. Saboda tsananin rukon shi da ya ga cewa ya sami ilimin da zai fara koyi da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Ittifakan so ɗaya babansa ya taɓa neman sa ya rasa. Da daddare ya fito ya shiga ɗakinsa, ya ga bai gan shi ya fito ƙofar gida, ya ce, yau duniya ta lalace, wanda ma nake sa rai da shi yanzu shi ma na neme shi na rasa. Lokaci bai gushe ba sai ga Shehu ya zo. Ya ce, Ibra Asta, daga ina kake? Ya ce, a ci balbal ɗina ne na duba na ga cewa babu kananzir, na tafi in je in nemo, saboda kada in kunna ta kafin in gama karatu kananzir ɗin ya ƙare. Ya ce, to daga wannan irin rana ta yau, kada in ƙara ganin ka cewa ka bar a ci balbal ɗinka manta ya ƙare har ka daina karatun ka tafi. A irin wa'innan ƙananun shekarun da ya yi ƙoƙari ya yi amfani da lokacinsa, yana cewa ya yi ƙoƙari ya yi amfani da wannan lokacin ya kwankwaɗi ilimi mai yawa. Da kansa yana cewa, wal ilmu amri hu imamul amri kama ata. Ya ce, na rantse da Allah, ilimi shine jagora baki ɗaya, jagora baki ɗaya a cikin rayuwar ɗan adam. Ina rantsuwa da girman Allah. To wannan faɗin da Shehu radiyallahu anhu ya haƙƙaƙa wannan faɗar a cikin aikin nasa. Bai kai shekara 25 ba, ya garzaya duk wani fanni na ilimi ya kwankwaɗe shi, har ya kai ga matsayin, ya kai matsayin mu'allifi, yana rubuta littafi. Littafin shi na farko da ake kiran shi da Ruhul Adab lima hawa min hikamin wa adabin, ya rubuta wannan littafi a ɗan shekara 23 zuwa shekara 24. Duk da cewa mutane da yawa suna cewa Shehu radiyallahu anhu ya rubuta wannan littafin yana ɗan shekara 21, duba da abin da ya ce, walibani 21 sana ma'aziratan maqbulatan mustahsana, cewa shekaru na 21, wannan ina ba da uzuri ne idan an ga kurakurai ku karɓe ta, abu ne mai kyau. Wannan baiti ba na Shehu radiyallahu ta'ala anhu ba ne ba. Da kansa yana cewa, wa mun shidan qaula fatal andabi, zan faɗi, zan hakaito maganar Fatal Andab, wata kan na sai dai Abdurrahman al-Akhdari ne, amma hakikatan yana ɗan shekara 23 zuwa 21 ne ya rubuta wannan littafi, wanda mata dukkaninmu nan kalilan ne waɗanda ba su wuce wannan shekarun ba, kuma ta yiwu ba wanda ya ƙoƙari ma ya ɗauki alƙalami ya rubuta baiti guda biyar ba. Shi ko gashi nan ya rubuta baiti 121 wanda ake har yanzu ake mudarasa sa. Mun ɗauki littafi na Lubbul Lubbi, sai da aka yi sharhi ne na wannan Ruhul Adabi, amma mujalladi 5 ne. Da Shehu ya cika ya tumbatsa a fagen ilimi, sannan sai ya zo ya tabbatar mana da cewa ashe wai shi ilimin nan ba wai kawai karanta shi ba ne ba, a'a, hakikanin ilimi shine abin da Sayyidina Ali radiyallahu anhu wa karrama wajahu ya faɗa, cewa ilimi ba komai ba ne ba sai wanda kai aiki da shi. Shehu radiyallahu ta'ala anhu yana riko da Qur'ani da hadisi a dukkan fage na wannan, a ɓangare na ibada da ɓangare na mu'amala. Musuluncin nan baki ɗaya an gina shi ne Akan ginshiƙai guda biyar.